Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah madaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da mutuwar shahararren ɗan comedy, ɗan wasan barkwanci kuma YouTuber mai suna Kamal Aboki, wanda mutuwarsa ta ja hankali daga jiya Litinin zuwa yau. Wanda matashi ne wanda nake ji baya wuce tsakanin shekara 27 zuwa 30. Yana wasanni na barkwanci da raha. A bisa hikimar Allah subhanahu wataala da kaddarawarsa, a jiya Litinin ya dawo daga, an ce ya taho ne daga Maiduguri zuwa zai wuce Kaduna, ya zo daidai karamar hukumar Gaya, jihar Kano. A nan ne ya sami hatsarin mota wanda hakan ya sanadiyar mutuwarsa. Da farko muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ji kansa, ya gafarta masa, ya yafe masa kusakuransa, ya sa abubuwan da ya a baya su zama cikin jerin abubuwan da aka yafe masa, kasancewar abubuwa ne da za su bashi matsala a bayan mutuwa, kamar da mun sha faɗakarwa, mun sha faɗakarwa. Abin da ya sa na kwaɗaitu da in yi magana game da mutuwar shi wannan mai comedy shine wani clip nasa da na ga yana yawo, an saka yana magana akan cewa kamar yayi tagumi ne, aka ce me yasa yake shiga damuwa, ya nuna cewa dan me ba zai shiga damuwa ba bayan an turo su duniya dan su ibada, amma suka bige da yin comedy.
Na kana tagumi, yake damun kare Kamal?
Ba dole ne tagumi ba, an turo mu duniya ibada, mun bage da comedy.
Allah sarki, abin tausayi, ba shakka yayi wa'azi mai girma. Abin da ya faɗa abu ne da yake taɓa zuciya, sai dai abin takaici, ga dukkan alamu bai daina ci gaba da yin wannan comedy ba bayan yin wannan bidiyo, ya ci gaba dai. Domin idan muka koma, bari mu duba shafinsa, za mu ga cewa shafinsa a YouTube shine shafi mai suna Kamal Aboki. Kamar da kuke gani, yana da mabiya kimanin mutum 139,000, yana da bidiyoyi 459. Bidiyo na ƙarshe da ya a kwanaki 2 mai suna Rainin Wayo ne ko Rainin Wayo, wannan shine bidiyo na farko. Baya ga haka yana da wasu bidiyoyin da ya gasu irin su 'yan kasuwa New, irin su 'yan fim, kidnappers, mata 'yan yaudara, duka gasu nan, wasu sun yi sati 2, wasu kuma kwana 10 baya, yayin da wasu kuma kwanaki 9 baya. Kamar yadda kuke gani, bidiyon sa na ƙarshe shine bidiyon da ya kwanaki 2 da suka wuce, wanda aka yi masa take da Rainin Wayo, wanda ya sami wato kimanin mutum 2,100 sun kalli wannan bidiyon. A wannan ɗaya ne daga cikin wala'alla shafukansa, bai zama dole shine kaɗai shafinsa na YouTube, amma dai wannan shine shahararren shafin kamar yadda ya bayyana a gare mu. Bidiyon sa na ƙarshe shine wannan wanda aka gansa a ciki yana tallar memory, yana riƙe da kwakwalayen memory yana tallatawa, sai ga ainihin wato kamar wata mace tare da wani namiji sun zo wucewa a cikin mota, inda ya tafi zai kai musu garin Zulama kamar da suke nufi a fim ɗin kenan, har ta kai ga ya faɗi. Sai dai bayan ya kai musu memorin, sai ta bayyana masa cewa sun riga sun sayi ainihin wato ko memory ɗin. Da ta bayyana masa cewa sun riga sun siya, suna tambaya ne, suna so ya musu kwatancen inda za su je. Ƙarshe musu kwatance ba daidai ba, saboda sun ƙi siyan kayansu, sai shi ma musu kwatance ba daidai ba, inda ya nuna musu wani lungu ya ce su shiga. Bayan sun shiga, ya ja ƙofar gurin ya rufe. Bayan ya rufe, suka rasa hanyar fitowa, ya juya yana yin rawa kamar yadda ainihin wato ko bidiyon ya nuna. To ƴan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama, duka wannan yana nuna cewa wannan bawan Allah bai daina yin wannan fim ba, ya ci gaba da yin irin waɗannan fina-finai na comedy bayan wancan bidiyo da yayi wanda yake kunshe da nadama da nuna alhinin halin da ya tsinci kansa. To sai dai abin da za mu faɗi abu biyu ne. Na ɗaya, muna fata Allah ya sa gabanin ya mutu ya tuba, ko dai tun kwanaki 2 bayan wannan bidiyon ya tuba, ɗaya kenan, ko kuma a'a, lokacin da ya ga accident ɗin, muna roƙon Allah sa na ɗaya ya cika da kalmar shahada, sannan kuma ya tuba, ya yi nadama daga yin fim. In ku har ya tuba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah yaqbalu tawbatal abdi ma lam yughargir. Allah yana karɓar tuban bawa matuƙar bai kai gargara ba. Gargara shine bayan mutum ya gama ganin mala'ikun mutuwa, ya tabbatar ɗaukar ransa za yi, sai ce inni tubtu al'an. To wannan ba za a karɓi tubansa ba. Amma mutum ko da ya tsinci kansa a hatsari, ya ga gabansa sun kakkare, ya ga alamun cewa zai mutu, yana da hankalin da zai iya magana da wani, zai iya wani wasiya, hankalinsa bai gushe ba, idan ya tuba ana sa rai Allah zai karɓi tubansa. Amma sai da ya daina mu'amala da mutanen duniya ta yadda baya iya jin waye yake kansa, waɗanda yake iya gani mala'ikun mutuwa ne, sannan zai ce ya tuba. To wannan ita ake cewa gargara. Allah baya karɓar tuban bawa a irin Wannan yanayin. To muna roƙon Allah ya sa ya tuba, Allah ya sa ya cika da tuba karɓaɓɓe a wajensa. Abu na biyu shine muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta masa, ya yafe masa, Allah ya sa aljanna ita ce makomarsa. Wannan shine fatan da muke masa. Amma game da wancan bidiyo da yayi yana mai nadama, ba shakka akwai wa'azi mai girma a ciki. Na ɗaya dai yana ishara da cewa yayi imani da lahira. Ya yi imani da lahira. Alhamdulillah, wannan yana ɗaya daga cikin ni'imomin musulunci. Duk inda musulmi yake, ko da zai kauce wasu zunubai ya bi wata hanya, to zaka samu kuma asalin addinin a zuciyarsa. In dai ba mutum munafiki ba ne ba, to zaka samu asalin addinin yana da girma a cikin zuciyarsa. Da haka abin da ya ambata cewa su da aka turo su ainihin wato duniya dan su yi ibada, sai suka buge da comedy, dan ba zai shiga damuwa ba. Wala Allah yana jin irin wa'azukan da malamai ke yi, musamman irin wa'azukan su Dr. Idris Abdulaziz Bauchi, akan cewa su waɗannan fina-finan ga makomarsu, musamman irin nasa shi fim ɗin. Duk da yake sauran ma dukkan wajja ce, gaba ɗaya sun shiga cikin hadisin nan da al-Imam Abu Dawuda da al-Imam Tirmidhi suka rawaito daga Bahaz bin Hakimin, daga babansa, daga kakansa Muawiyah bin Haida, ya ce ya ji manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Wailul lil ladhi yuhaddithu an-nasa fayakdhib liyudhika bihi al-qawm." Azaba ta tabbata, halaka da azaba sun tabbata ga mutumin da yake ba da labarin ƙarya kawai dan ai dariya. Maza Allah ce: "Fawailul lahu, fawailul lahu." Azaba da halaka sun tabbata a gare sa, azaba da halaka sun tabbata a gare shi. Malamai suka ce maimaitawa da manzon Allah ya rinka yi, "Fawailul lahu, fawailul lahu," ana so a nuna ma tsananin azaba da halaka da za ta riski ainihin wato masu yin wasan barkwanci dan kawai a yi dariya, sai su kirkiri abin da ba a yi ba. Amma idan abin da ya faru ne ka faɗa dan a yi dariya, to babu laifi. Ba laifi abu ya faru ka faɗi in a cikinsa akwai ban dariya. Amma abin da ba a yi ba ka ƙirƙiro kawai dan mutane su yi dariya, maza Allah ce azaba ta tabbata gare su. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah yana yayi masa abubuwa da yawa, yana iya sani, yana iya hararuwa. Wala Allah ya sanar da manzon Allah duk irin waɗannan abubuwan da za su faru a ƙarshen zamani ne, yawaitar yan comedy, mutane su rinka ƙirƙiro ƙaryayyaki suna yi dan a yi dariya. To annabi ya tsoratar, kuma ga hukuncin da Allah ya tanada. Kuma tun a wancan lokaci ba a rasa wasu mutane da ɗabi'a su kenan, za su ƙirƙiro ƙarya su sharara kawai dan mutane su yi dariya, kuma an san ƙaryar suke, wani ma salon ƙaryar ne zai ba mutum dariya. To ga hukuncin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya. To kako in ya ji irin waɗannan wa'azzukan, dole zai ji a ransa yana shiga damuwa, zai ji tsoron ya mutu akan wannan. Alhamdulillah, muna taya shi murna yayi imani da ranar lahira, tunda har ya gamsu a ransa cewa wannan abin da yake ba daidai ba ne, har ya gamsu akan cewa wannan abin ba dan shi Allah ya halicce shi, ma'ana ya gamsu dai cewa haramun ne. To wannan ita ma wata ni'ima ce. Mutumin da yake laifi ya gamsu laifi ne, ya fi wanda yake laifi yake halastawa. Wannan ya fi alheri sau dubu da wancan wanda ya ce shi yana roƙon Allah ya rayar da shi akan fim, ya mutu akan fim. Kaga wancan ya halatta abin da Allah ya haramta masa. Kuma wannan abin da ya faɗa na maganarsa na farko, mu da aka turo mu dan ibada mun bige da comedy. To shi ya kamata ga duk wani dan fim, an turo ka ne dan ka bauta wa Allah wannan duniyar. Kai kanka ka san cewa ka shigo wannan duniyar ba kana ɗauke da akwatin talabijin da kyamara da duk abin da kake yi na fina-finai ba. Ba da su ka zo duniya ba. An halicce ka ne tsirara a wannan duniyar, komai a wannan duniyar ka same shi. To daga nan za ka gane cewa akwai manufar da ta kaka duniyar, ba abubuwan da kake tunani ba. Wannan bauta din ita ce ka zo duniya domin ta. Kaga sai ka mai da hankali wajen yin ta. Duk wani abu da zaka samu a wannan duniyar, kuɗi ne, abinci ne, sutura ne, gida ne, mota ne, kayan amfanin rayuwa ne Allah ya baka. Kamar mutum ne ya ɗauke ka ya kai ka wani ɗakin jarabawa, dole zai baka gurin zama a cikin ɗakin jarabawar, zai baka desk da zaka ɗora takardar da zaka amsa wannan jarabawa, zai baka takardar ma da zaka yi ainihin wato ko amsa tambayoyin da za a yi maka. Sannan kuma zai iya tanadar ma, in ana zafi zai iya tanadar maka fanka ko AC a wajen. Sannan idan daga wata duniya, wani gari ya ɗauko kai kaka gurin ma, zai iya tanadar ma abincin da zaka sha har da gurin kwananka, saboda shi ya kaka wannan guri dan ya maka jaraba. Hankali ba zai ɗauka wani ya ɗauke ka ya tattaro jama'a ya kai su guri dan ya masu jarabawa ba, kuma ya ƙyale su bai ba su kayan amfani ba, ba zai yi ba. To haka Ubangiji subhanahu ta'ala, walillahi al-mathalul a'la, ya sauke mu a wannan duniyar dan ya jarraba mu. Me yake so ya jarraba mu da shi? Shine ya umarce mu da bauta, mu bauta masa shi kadai, mu nisanci shirka. Sannan ya umarce mu da wasu ibadoji, ya hane mu da wasu abubuwa, dan ya gwada ya ga waye zai biyayya ya tafi aljanna, wa zai saba ya tafi wuta. To Allah ko kaga ba zai ƙyale mu ba sai ya ba mu abubuwan da za mu rayu. Shine dalilin ba mu abinci, ba mu tufa, ba mu mahalli, ba mu ruwan sha, ba mu iskar da muke, duk abin da kaga Allah ya baka, ya baka ne dan kai amfani da wannan abin ka cika koshi, ka sa sutura, ka tafi masallaci ka bauta masa, ka je makaranta. Ya hore maka kasuwanci, ya hore maka noma, ya hore maka kiwo, ya hore maka duk wasu hanyoyin samun kuɗi wanda ya halatta maka dan kai amfani da su wajen samun rayuwarka ta inganta, ka bauta masa domin ka mutu ka shiga aljanna. To kaga tunda ba dan wannan aka halicce ka ba, komai da ka samu a duniya dan kai amfani da shi wajen ibada ne. Dan me zaka riƙa abin da shi kuma ya ci karo da addini?
Manzon Allah ya tanadi azaba, ya yi faɗi cewa masu yin wannan abin ‘yan wuta ne, za su fuskanci azaba da halaka ta Ubangiji subhanahu wataala, da halakarwa ta Ubangiji subhanahu wataala. Kai kuma ka riƙe abin haka, riƙa fata ka mutu akai. Ai ba ma abin da ya shafi sana'ar fina-finai ba, ai ko kasuwanci kake ko noma kake, ba za ka yi fatan Allah ya ɗauki ranka a cikin gonarka kana noma ba. Za ka sa ran a ce lokacin da za a ɗauki ranka kana sallah ne a cikin sujada, ko kana karatun Qur'ani, ko a wani dai yanayi da ba duniya kake nema ba, lahira kake nema. A irin wannan yanayin zaka fi fatan ka mutu. Amma shi cewa Allah sa ya mutu yana fim kuma ya tashi yana fim. Manzo Allah kuma yana cewa man mata ala shay'in bu'itha alaihi, duk wanda ya mutu akan wani abu akai za a tashar. To shi so yake tashi da kyamara a hannu ko kuma ana shooting ɗinsa yana rawa kenan. Allah ya kyauta. Kuma ranar ba ta wasa bace, ba wai mutum zai yi da wargi ba ne a lokacin. Za a kallafa wa mutum yayi ne kuma a cikin tsananin azaba dan a kunyata shi a idan duniya, a idan halittu gaba ɗaya. Da haka ya kamata mutane su shiga taitayin su. Shi yasa nace shi wannan aboki ake cewa ba Kamal Aboki ya fi alheri da irin waɗannan guda dubu. Domin duk mutumin da yadda cewa kaza da nake kuskure ne, wannan mumini ne. Fata muke zunubin Allah ya yafe, kuma albarkacin wannan bidiyo ne, ya Allah muna tawassuli da kyawun ayyukanmu, muna tawassuli da sunayenka kyawa da sifofinka maɗaukaka, da sanda muke wa annabinmu. Ya Allah muna tawassuli da kitabu wa sunna, muna tawassuli da bin sunna da muke da kwatanta tauhidi da muke. Ya Allah ka gafarta wannan bawan naka albarkacin wannan kaikayin da ya ji a zuciyarsa. In har zuciyarsa ya faɗa ba da wasa yake ba, matuƙar har zuciyarsa ya ji wani abu na kaikayi game da yin wannan comedy da yake, ya gamsu cewa ka kawo shi wannan duniya ne don ya bauta ma, ya bage da wannan abin, to ya Allah ka yafe masa, innaka antal ghafurur rahim. Ya Allah muna neman ka cetonsa, Allah ka gafarta masa, ka yafe masa. To baya ga haka, na ci karo da wasu bidiyoyi da suka riƙa yawo na wasu daga cikin mutane na shi wannan bawan Allah. Daga cikin bidiyon da aka saka kuma ya ainihin faranta mini shine inda aka saka bidiyon sa yana cewa, yana kamar wa'azi wa'azi a comedy din nasa cewa ainihin Allah ya baka dukiya baka fadda zakka, baka kaza baka kaza. Wannan ma shi ma ƙari ne a cikin alheri.
Kana mai kuɗi, baka ba da zakka, baka taimako. Tunaninka kai kaɗai Allah ya fi so da ya ɗauka ya baka? To bari ka ji, ya baka ne domin ka taimaki wanda ba su da shi. Idan kuma har baka taimaki wanda ba su da shi ba, ya ƙwace abinsa.
Ba shakka wannan shi ma nasiha ce da ya kamata sauran mutane su ɗauki izina. Ba iya zakka kaɗai ba, duk abin da Allah ya hore mana wannan duniyar, duk wani abu da Allah yake so ka aikata kana da rai ba kai ba, to kana cikin ƙalubale. Duk wani abu da Allah ya haramta maka ka je kake aikatawa baka ka mutu baka tuba ba, to kana cikin bala'i. Dan haka kowanne mai wa kansa hisabi. Abin da muka san ba ma yi Allah ya ce mu yi, mai ƙoƙari mu riƙa yi. Abin da muka san muna aikatawa Allah ya hana mu yi, iya bakin ƙoƙarin mu makyamaci abin, mu yadda laifi ne, mu riƙa ƙoƙarin dainawa. Domin ita wannan mutuwar ba ta sallama. Yanzu wannan bawan Allah tun ranar Lahadi, Litinin, kai tun daga Juma'a, inda za a ce masa za ka mutu ranar Litinin da ƙarfe kaza, ta yiwa ba zai iya cin abinci ba, ba zai iya komai ba, ba zai iya ba. To ya shigo ranar, ya gama Juma'a lafiya lau, ya shigo Asabar lafiya, Lahadi lafiya, hankalinsa kwance, ya tashi Litinin lafiya. Sanda ya kama murfin motarsa zai buɗe, watakila bai tuna mutuwa ba. Sanda ya zauna a kujerarsa ya fara tuƙi, har zuwa 'yan sakwanni kafin hatsarin ya zo, bai zama dole ya iya tuna da mutuwa ba. Ta iya lissafin duniya yake kamar yadda muke yi mu da ku. Yanda nake da lissafi haka yake da lissafi a zuciyarsa. Yanda kake da shi, kowa yake da shi, haka yake da lissafi. Ta iya yana cikin irin lissafin duniya irin wanda muke. Ina fata mu gane misalin. Irin yanda muke kawo lissafin duniya, kwatsam sai hatsari ya zo, kwatsam sai mutuwa ta zo. To fa yanda ya faru da shi haka zai iya faruwa da kowa a cikin mu. Shi yasa wata ran muna tafiya ni da wasu ƴan uwa, ba mu ankara ba, ba mu san lokaci ya ba, sai muka ji kiran sallah. Sai nake cewa da su, to fa kun ga yanda muke tafiyan nan, muna ta gaggawa mu kai inda muka dosa, ba mu sani ba kwatsam muka ji kiran sallah. To in fa mutuwa ce ta zo, na ce a mota muke, in mutuwa ce ta zo a haka fa za ta iya zuwa. Yanda muke tafiya ba mu shirya ba muka ji an kira sallah, to in ajali ne ma in ya zo haka zai zo mana kwatsam, mun sani ko mun sani ba. Nace da haka ya kamata mu tsaya mu yi sallah. Ai ko haka aka yi, aka tsaya aka yi sallah. To saboda haka ya kamata mu riƙa yi wa kanmu hisabi gaba ɗaya. Wallahi wannan duniyar ba mai ɗorewa bace. Duk abin da kake gani kana yi a wannan duniyar, kaka zaci aikin banza. Da duk abin da ka aikata haka zaci ya tafi a banza. In kayi alheri yana nan a alheri, in sharri ka yana nan a sharri, bayan mutuwa zai dawo maka. Shi yasa ya tabbata a hadisi manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa asri'u bil jinaza fa in taku salihatan fa khairun tuqaddimunaha ilayhi wa in taku siwa dhalik fa sharrun tad'unahu an riqabikum. Manzo Allah ya ce ku gaggauta hada mutumin da ya mutu ku je ku binne shi, ku gaggauta ɗaukar gawa ku kai ta mahallinta, kabarinta.
Manzo Allah ce in wannan mamacin mutumin kirki ne, to ai gidan alheri za ku kai shi wanda ya fi duniya. Za ku kai shi cikin jin daɗi ne, zai dinga murna yana cewa qaddimuni qaddimuni, ku sauri ku kai ni, ku sauri ku kai ni. Idan kuma siwa zalika ba haka, akasin haka ne, saboda annabi baya son ya faɗi ma sharri, bai ce ma talihatan ba, sai ce can ya ce fa in taku salihatan fa khairun tuqaddimunaha ilayhi, madadin ya ce wa in taku talihatan fa sharrun tad'unahu an riqabikum, sai ce wa in taku siwa zalika. Annabi ya ko dai saboda ijazi ko kuma saboda gudun kyamatar ma faɗin sharri a bakinsa, ya ce in akasin haka ne kuwa, to sharri ne za ku ainihin wato ko aje daga kafaɗar ku. Can ina nufin ambatan talih din mutumin banza kenan. Annabi baya san ma ya faɗi kalmar, sai ya amfani da ainihin siwa. Saboda haka ce in ta kasance akasin haka, mamacin ya zama akasin haka, to wani sharri ne za ku ainihin aje da kafaɗar ku. To don ne wasu suke ganin cewa kamar shi idan mutum ya mutu duk alkhairin da zai je tadda shi shafa, amma idan mutum masharranci ne, wani mai zunubi ne ma misali, to ku ahalin alheri ma bai kamata ma ku ɗauke shi ba. Tun da gashi annabi na cewa ku gaggauta zuwa ku sauke shi, sharri ne za ku sauke da kafaɗin ku. Kaga sai annabi alakanta da su saboda ya nisanta su su saurin ajiye sharri, saboda sharri zai iya tasirantuwa da su ko ya yake ta ko ta wata fuska. Saboda annabi yana nisanta sharri hatta a lafazi, to ya kuma ka ɗauki wanda Allah dan wuta ne ka tafi da shi? Shi yasa ahalin kirki galibi suke kyamata zuwa jana'izar wani wanda yake ba mutumin kirki ba. A taƙaice dai, in dai mutum ya mutu yana sallah yana azumi, to ana fata ya mutu a musulunci, musulmi su masa jana'iza ko akan wani abu yake. Sai dai idan wani abu yake wanda yake ba mai kyau, sai dai idan wani abu yake wanda yake sharrin sai ya bayyana, to ya kamata a mutanen kirki su dan kaurace domin a wulaƙanta shi, ainihin sauran mutane su kyamaci abin da yake aikatawa. To wannan bawan Allah muna roƙon Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah sa ya huta. Mu kuma in tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.